Bismillahir Rahmanir Rahim. Namiji, tabarmar ƙashi kashi na 43. Ba za ta taɓa dawowa ba. Ta tafi kenan. So ku koya mata haƙuri. Tunda tun farko dama ba da ita ta saba rayuwa ba. Dole za ta ci gaba da rayuwa ko bayan babu ita. Tunda Baba Ramatu ta ji ya faɗa haka, ta tabbatar wa kanta Sahar ta tafi kenan. Kaifi ɗaya ne shi, wanda tsanani baya saka shi sauya zancensa ko dawowa da baya. Miƙewa ta salin alin ta fice a gurin. Cikin ranta tana jin matuƙar kewa da takaicin suɓuce musu da yarinya kamar Sahar ta yi. Ta tabbatar ba za a mai da kamar ta ba. Sai yamma sosai Sajjad suka dawo da Fadila. Ko bayan sun dawo ɗin, bata ma shigo sashen Taufik ɗin ba. Tana lafa jikin Nadiya, wanda kafin ka ce meye wannan wani mugun zazzaɓi yayi ram da yarinyar. Har wani irin rawar sanyi take yi. Sosai hankalin Nadiya ya tashi. Ta ɗauki waya ta sanarwa Taufik. Daga masallaci ya dawo. Kwanakin tun da suka fara wannan rigimar saboda tafiyar Sahar ɗin, shi ma baya fita ko ina. A gida yake wuni. Duk wani aiki ta system ɗinsa yake gudanarwa. Hankalinsa ya fi na kowa tashi. Sai dai zuciyar 'yan maza wadda ba ta bari a ga rauni a tattare da ita. Mota ya kai ta. Ya sanya Baba Ramatu ta shirya ta zo su kai ta asibiti. Nadiya na zaune tana sharar ƙwalla har suka fice. Zuciyarta a mugun karye. Ta tabbatar wannan zazzaɓin na Fadila yana da nasaba da yadda ta yi mugun sanya Sahar a ranta da kulafucinta da take yi. Gaza jurewa ta yi, ta miƙe ta isa ɗaki. Ta cire wayarta da ke saman dressing table ta buɗe ta. Ta zauna bakin gado tana laluban lambar Sahar. Daidai lokacin da suke zaune a falo ita da Afifa suna haɗa fruit salad ɗin abincin dare. Cikin kwanakin gaba ɗaya ita ma ta sake zama so silent. Babu wani karsashi ko kaɗan a tattare da ita. Duk da yadda Fadila ke tsaye a ranta, amma ta ƙi bawa zuciyarta damar da za ta karaya. Har a nan tana jin hukuncin da ta yanke shine daidai. Abu guda babu ja da baya. Ta yadda Sabo turken wawa ne. Amma idan ta yi haƙuri, wata ran zuciyarta za ta rusuna. Ta ji tamkar ma bata taɓa rayuwa da Fadilan da ma duk wani ahalin gidan ba. Gefe guda kuma dukkan kunnuwanta na kan motsi da kai kawon gidan. Duk da ta tattara lamarinta ta miƙa shi ga Allah. Saboda ta tabbatar tun da har ta bawa Dr. Grema wuƙa da nama akan lamarin Mahmud, to ta san babu fashi. Aure ne zai zama tabbatacce a tsakaninsu. Abu mafi razani da ke jijjiga zuciyarta, ƙaddarar auren Adam mai ɗaci ce da hallaka dukkan buri da kusar da fata, ko sha'awar ci gaba da rayuwa ta aure da dama da mata duniya gaba ɗaya. To ita kuma ƙaddarar auren Mahmud fa, yaya za ta zo mata? Tambayar kenan da ke barazanar fasa mata zuciya a duk sanda ta zo kanta. Ta sani cewa sai dai su yi zaman haƙuri ita da Mahmud kawai. Amma babu ta yadda za a iya sami yadda yake so daga wurinta. Ta gaya masa wannan, ta sake nanata masa. Ya shaida masa yes, a shirye yake. A shirye yake ya haƙuri da ita kuma ya zauna da ita kuma a yaya ne. Wani sashe a zuciyarta kowace rana nanata mata cewa jinsin maƙaryata ne, jinsin maha'inta ne maza. Duk abin da suka gaya maka ba shi kake tararwa ba bayan aure. Yaudara da cin amana da karya alƙawari sun lulluɓe zukata da harsunansu. Ba ta taɓa tunanin akwai wata kalma ta soyayya da jan hankali, nuna zallar kulawa da rayuwa, yare har bayan mutuwa wadda Adam bai furta mata ba. Amma yaya sakamakon hakan ya kasance? To auren me za ta yi? Auren biyayya kenan ko me? Tunda dai ita ɗin bata kai lokacin da za a ce ta yi auren kai buta da ruwan wanka ban ɗaki ba. Tsakiyar wannan tunanin wayarta ta yi ɓurari, ta waiwaya a natse tana duban mai kira. Zuciyarta na gaya mata Mahmud ne, wanda zuwa yanzu ta fara tsanarsa tare da tsanar komai da ya shafe shi. Yana yawaita kiranta da sunan Kirarin, Kirarin ɗin da ita kuma ba ta son shi. Dan duk abin da yi sai ta ga kamar yana bin Fort Frid ne na Adam. Mamaki ya ɗan kama ta ganin sunan Nadiya. Ba wai ba ta kiranta ba, a'a, tun daga ran da ta baro gidan har sai kwanaki 7 babu ranar da za ta fito ta faɗi bata kira ta ba tana roƙonta akan ta dawo. Ran da ta yi alƙawarin ba za ta sake kiranta ba ta yi fushi ne, saboda ta tabbatar mata ba za ta dawo ba. Su yi haƙuri ta kula da Fadila, tun daga ranar ba ta sake kiranta ɗin ba. Sai dai kullum za ta bar mata good morning messages through WhatsApp ɗinta. Wukar hannunta ta ajiye, ta miƙa hannu ta ɗauki wayar. Ta ɗaga kiran ta kara shi a kunnenta. Gaban ta yi mummunar faɗuwa jin sautin kukan Nadiya. Ta yi saurin kama sunan Allah, sannan ta samu ƙwarin gwiwar tambaya. Sista Nadiya, me ya faru? Fadila ce. Sai kuma maganar ta ta tsaya. Abin da ya haddasa wa Sahar wani irin muguwar faɗuwar gaba. Ta sake kiran sunayen Allah. Kar ki ce min wani mummunan abu ya faru da ita. Ke da mahaifinta dama ba burinku kenan ba. Yanzu haka tana asibiti, kuma ko me ya faru da ita ku ne ke da alhakin hakan. Daga haka ta katse wayar, ta bar Sahar da waya a hannu. Gaskiya ta faɗa, me ya laifin yarinya da za ku shiga rayuwarta ku gigita mata ita? Rana ɗaya saboda baki shiri da mahaifinta ya birkita ki, ke kuma ki tattaro ki bar yarinya kwatsam? Bai isa ya birkita ni ba.
Bai da wannan ƙarfin ikon. Abin da na sani kawai ba zan taɓa iya rayuwa da shi a mahalli ɗaya ba muna shaƙar iska ɗaya. Idan kuka yi kisan kai ai ku kuka sani. Afifa ta faɗa cikin jin haushi tana miƙewa a wajen. Maganar Allah ita ma zuwa yanzu haushinsu take ji. Kamar masu ganin hanjin juna, babu dama su haɗu guri guda sai kowa ya hau tashi kamar kububuwa. Tun daga lokacin da Nadiya ta kira ta har zuwa wayewar gari ta gaza moruwa gaba ɗaya. Lokaci-lokaci sai ta samu kanta da duba wayarta. Tana son kiran Nadiyan amma kuma ba ta son ta yi abin da zai sanya zuciyarta karyewa. Ko a daren jiya baccin ta rabi da rabi ne. Iya baccin da ta samu yi ɗin cike yake da mafarkan Fadila na koke-koke. Abin da ya haɗu kenan ya yi mata rubdugu ya kasara duk wani walwala da karsashinta. Don ko da safe kwance ta yi a ɗaki ta kasa fita ko ina. Ba abin da take son gani a wannan lokacin irin fuskar Fadila. Ta runguma yarinya a jikinta kamar yadda suka saba. To amma kuma ta yaya? Ba ta son cin fuska da cin zarafi. Don haka ya zama dole komai wuya komai daɗi ta nisanci dukkan abin da yake da jibi da MT Jarma. Zuwa la'asar juriyarta da duka haƙurinta ya ƙare. Wunin ɗaki ta yi ita kaɗai. Afifa yau tana asibiti gaba ɗaya. Ta kalli agogo 5 saura. Lokaci irin wannan lokaci ne na yin karatunsu ita da Fadila. Koya halin karatunta ya shiga ciki? Duk yadda ta so ta jure sai da ƙwalla ta cika idanunta. Saboda ta tuna alƙawarin da ta yi mata na har ta gama exam tare za su yi karatun. To saura guda biyu ta kammala ta baro gidan. Bata san waye ya tallafe ta suka yi karatun biyun da suka yi saura ba. Bata sanya aka yi ba sai kawai ta samu kanta da laluban lambar Nadiya cikin jerin calls ɗinta na yau. Ta danna lambar ta yi dialing. Hannunsa zuba a cikin aljihun silky trouser ɗinsa da ya dace da short sleeve ɗin da ke jikinsa. Yana takawa a nutse tamkar saboda shi aka yi hanyar da za ta sada ka da ɗakunan amenity na asibitin. Manyan ɗakunan da ke ɗauke da dukkan wasu kayan buƙatu kamar kana gidanka. Ko baka san shi ba, ka kalli fuskarsa ka san wani kwantaccen fushi ne zalla a samanta. Sai dai tarin nutsuwar da yake da ita da ta cakuɗe da maskilancinsa ya sanya ba lallai ka lura da hakan ba. Kai tsaye babu abin da ke amsa kowa a kunnensa sai bayanan Dr. Anwar, wanda yake jaddada masa dole ya kiyaye ya san meye asalin abin da ya sanya Fadila a wannan mummunar damuwar. Dole ya yi ƙoƙarin sama mata abin da zai sanya hankalinta kwanciya, ya dawo da ita walwalarta ko dan lalurar da take da ita, wadda ta ragu sosai fiye da baya. Shi kansa Dr. Anwar mantawa yake yi wani lokaci da lalurar tata, saboda komawa baya da take yi tana raguwa da kaɗan da kaɗan a 'yan watannin da Sahar ɗin ta kasance da ita. Idan ya yi zuzzufar tunani hakan yana nufin babu makawa sai ta dawo cikin rayuwarsu, kenan ta yi galaba duka shirinta ya yi tasiri kenan. Sai ya furzar da iska mai zafi daga bakinsa. Ransa yana ƙonewa, yana jin wani irin zafin yarinya a ransa. Daga ranar da ya shata layi tsakaninsa da kowace ɗiya mace, babu macen da ta sake shigowa rayuwarsa ta yi masa wannan karan tsayin sai ita. Daidai sanda ya isa ƙofar ɗakin, ya sanya hannu ya murɗa handle ɗin ya buɗe. Sai dai kafin ya kai ga shiga, ya ji sautin siririyar muryar Fadila da koyaushe ba ta rabuwa da kuka tana kiran suna. Aunty N, don Allah ki dawo. Allah ba zan zauna ba ni ma idan biki dawo ba. Kin min alƙawari amma shine biki cika ba. Kullum kuka nake yi, amma Abi ya ce ba zan zo ba. A nan zan zauna, ke ma ki zaman ki. Dukkansu ita da Nadiya ba su ga shigowarsa ba, bare Baba Ramatu da ke sallah saman abin sallah. Kai tsaye ya sanya hannu ya zare wayar da ke makale a kunnen Fadila. Ya juya a natse ya fita a ɗakin ransa na zafi. Hello? Hello? Nadi? Sautin lallausar muryarta ya sauka a kunnensa lokacin da yake makala wayar a kunnensa. Ya lumshe ido yana jin tsanan muryar sannan ya buɗe bakinsa a nutse. Nawa kike buƙata a biya ki ki dawo cikin rayuwar da kika riga kika shige ta cikin shirin faruwar hakan? Cak komai ya tsaye mata. Cikin mamaki ta kalli nambar. Ta sake tabbatarwa nambar Nadiya ce. Don dama ita ɗin ba ta taɓa ajiyar nambar ɗinsa a wayarta ba. Sai ta sauke wayar daga kunnenta kawai ta katse kira. Saboda ba ta jin za ta iya tsayuwa ta saurare shi. Komawa ta yi ta lafiya a gado. Zuciyarta na wani irin bugawa a jejjere. Kwata-kwata ta manta da sautin muryarsa cikin kwanyarta, don bata sake jin ta ba sai yau ɗin. Idanunta ta mayar ta kulle. Sautuka biyu na tsalle tsakanin ƙirjinta da kunnuwanta. Sautin Innocent Fadila da kuma sautin deep and husky voice ɗinsa. Labbansa na ƙasa ya cije lokacin da ya fahimci ta kashe masa waya ne. Abin da ya fi tsana kenan a rayuwarsa. Sai ya sake tunzura ya kuma danna wa namba ɗin nata kira. Ƙarar wayarta a karo na biyu ya sanya ta buɗe idanunta. Ta kalli wayar kamar ba za ta ɗaga ba sai kuma ta ga Nadiya ɗin ce. Ta danna koren shuɗi ta sanya kiran a hands free. Muddin kika sake kashe min waya sai na baki mamaki. Dan har cikin gidanku zan iske ki. Na ce nawa kike so a biya ki ki dawo bakin aikin ki? Yayi maganar cike da wata izza da ƙasaita. Tunawa ta yi da matsayinta a rayuwa, da kima da kuma darajarta ta ɗiya mace. Wannan ya bata ƙwarin gwiwa ta miƙe ta zauna sosai saman gadonta. Ba zan dawo ba, ta gaya masa kanta tsaye, ta kuma dakata tana jiran abin da za ya faɗi. Har tsakiyar kansa ya ji saukar muryar tata da kalaman da suke nuna rashin tsoro ko ɗaga ƙafa.
Dole ki dawo, ki ƙarasa abin da kika fara shiryawa. Dole ki dawo, ina son na ga iya gudun ruwanki, da kuma ƙurewa wasan ki gudu don ki tabbatar da bambancin da ke tsakaninmu. Ya faɗi a zafafe. Katse wayar kawai ta yi saboda yadda deep voice ɗinsa ke shiga cikin kanta sosai. Tana ratsa jijiyoyin jikinta, tana jin kamar yana a cikin ɗakin ne. Ba iya katse kiran ta tsaya ba, gaba ɗaya wayar ma ta kashe. Ta koma ta kwanta rubda ciki, idanunta a lumshe. Muryarsa na ci gaba da yawo a kanta. Abu guda ɗaya da ta sake aminta da shi, yana da izza, izgili da girman kai. Ta fahimci akwai damuwa sosai cikin muryarsa. Damuwar kuma ba ta rasa nasaba da ciwon Fadila da ya sanya su a dukkan wannan damuwar. Yana so ne ta dawo ta ci gaba da kula da Fadila, duk da ransa bai so hakan ba. Amma shi bai san hanyar da zai lallaba mutumin da yake neman abu a gurinsa ba. A haka za ta koma? Kai kwada da sigar lallashi ya zo mata, ba ta jin za ta koma. Bare a yadda ya zo mata cikin izza da gadara. Sai ta gyara kwanciyar ta, ranta na turereniyar abubuwa guda biyu: tausayin Fadila da kuma takaicin kalamansa. Hannayensa ya yarfar, da damar karɓar kiran da ya yi mata ta yin dawowa na lulluɓe shi. Tun da yake babu wani mahaluki da ya taɓa masa abin da ta yi masa. Ji yayi kamar yayi jifa da wayar. Ya juya wayar a hankali yana ƙare mata kallo. Ta yi min daidai, kuma haka shi ke nuna baka shirya samar wa ‘yarka lafiya ba. Sautin muryar Dr. Jarma ya ratsa kunnensa. Da sauri ya waiwaya bayansa yana duban mahaifin nasa. San bai yi zato ko tsammanin ganinsa a gurin ba, tunda ma tun wancan satin suka yi sallama da shi ya tafi China, kuma akalla zai kwashe wata guda bai dawo ba. Rusunawa ya rage tsawonsa. Barka da warhaka. Ai kai za a yi wa barka, Muhammadu. Daga furta hakan da yi sai ya juya kawai ba tare da ya ce da shi komai ba. Da hanzari ya rufa masa baya suka ci gaba takawa. Yana ƙoƙarin cin masa. Abinka da sabon jini nan da nan ya tarar da shi. Suka jera kafaɗa da shi, ya sake rusunawa yana gaishe shi. Sanda suke shiga barandar da za ta sada su da ɗakuna. Barka ka dai, ya ƙoƙari? Ya amsa masa cikin salon gatsi. Kafin ya samu amsar mayar masa, Nadiya ta fito daga ɗakin su riƙe da hannun Fadila, wadda ke takawa da ƙafafunta. Fuskar ta a washe matuƙa, tamkar ba ita ya fita ya bari da hawaye shaɓe-shaɓe ba. Yauwa, ku ƙarasa mota ku jira ni, ina zuwa. Dr. Jarma ya faɗa yana takawa zuwa ofis ɗin likitan. Hankalinsa rabuwa ya biyu. Sallamarsa aka yi ko kuma dakta ɗin ne ya sallami Fadilan da kansa? Ganin zai ɓata wa kansa lokaci, sai kawai ya bi bayan Dr. Jarma da tuni ya isa ofis ɗin Dr. Anwar. Insha Allah nan da gobe ma za ku ga ta miƙe sarai. Damuwa ai matsala ce a zuciya. Ita kuma zuciya idan ta samu cikakkiyar lafiya, ta kuɓuta daga damuwa, to duka gangar jiki ma za ta samu cikakkiyar lafiya da kuzari. Kai Dr. Jarma ya ɗaga, wanda ya ga shigowar Taufik. Gaskiya ne dakta, zama da damuwa dama a zuciya sai dai idan kai kaso. Sai kai ta zaman ka a tun da haka ka zaɓa. Kowa kuma ya yi rayuwarsa cikin farin ciki. Kowa kuma ya yi rayuwarsa cikin farin ciki. Sarai Dr. Anwar ya fahimci magana ce mai harshen damo, tunda ba wai yau ko jiya ya san familin Jarma ba. Kusan abubuwa da dama tare da shi ake yi. Hannun Dr. Jarma ya bawa Dr. Anwar yana masa godiya, sannan ya tako yana fita. Kallo ɗaya Taufik ya yi masa, sai masa nuni da za su yi waya. Ya bi bayan abban nasa. Motocinsa huɗu ne a parking lot na asibitin. Motar da ya fi zama a cike ga ya nufa ya buɗe, sai ya bi bayansa har ya sanya kai ya tsaya waiwayo yana kallon sa. Ab, bari na maka bayani don sauke haƙƙinka na uba ko? Zan kai ta inda aka saba kula da ita. Idan ta samu lafiya ka je ka ɗauko ta. Idan kuma ka je ɗin, ba ita kaɗai nake so ka ɗauko ba. Har wadda ta kula da ita ɗin za ta ci gaba da kulawa da ita nake son su dawo cikin gida su ci gaba da rayuwarsu yadda suka saba. Daga haka ya shige motar, Sajjad ya rufe, ya sanya direba suka tashi motocin suka bar harabar asibitin. Sam kanshi ma a sannan ya ɗaure. Bai kawo masa tunanin inda Dr. Jarma ɗin zai kai ta ba. Sa, za mu tafi ne? Muryar Jibril ta shiga kunnensa, sai ya masa alamu da hannu. Ya matso da motar ya buɗe masa ya shiga ya rufe, sannan nasa motocin suka bi kwalta. Fitowar ta kenan daga kicin bayan ta gama shan kofi ta mai da mug ɗin. Kofar falon da ta ji an buɗe da sauri ya sanya ta waiwayawa da sauri. Cikin zallar mamaki ta tsaya cak tana duban Fadila da ke takuwa da gudu tamkar almara. Ta ci kwikwiye ta tana kiran sunanta da ƙarfi. Zubewa ta saman gwiwarta tana riƙe da yarinyar da kyau tare da tattaɓa jikinta a ruɗe. Fadi, wa ya kawo ki? Kin san gidan nan? Ya jikin naki? Kin warke ne? Babu wani ya jikinta. Kamar dai irin gasken nan kin damu da ita. Muryar Afifa da sautin muryar Fadila ya fiddo ta daga ɗaki yawan za a falon. Wallahi, gashi mun lalubo ki mun kawo kanmu. Nadiya ta faɗi tana takuwa sosai cikin falon, tare da kallon kusurwoyinsa. Mamaki yana saukar mata tare da tarin tambayoyi fal cikin ranta. Miƙewa ta yi ɗauke da Fadila tana murmushi. Babu yadda zan yi ne Sista Nadiya, kada ki ji haushi na. Ta furta tana mata tayin gurin zama. Fushi nake da ke, saboda haka ba zan zauna ba, rakiya kawai na wa Abba. Idanu Sahar ta fiddo da cikin mamaki. Wai dakta?
Sai ta jinjina kai. Suna waje shi da abban gidan nan. Sosai mamaki ya kama Sahar ɗin, ta sauke Fadila ta kama hannunta suka yi kicin dan samarwa Dr. Jarma wani abin shan. Falon sai ya zama na babu sai su biyu, ita da Afifa. Afifan ta ƙaraso tana murmushi. Yau dai na ga Sista Nadiya, ki zauna mana. Tana murmushi ita ma ta zauna sannan ta ce, Dan Allah Bestie ki yi haƙuri, kaina ya kulle, tambayoyi ne da ni fal bakina. Kuma na san Aunty N ba za ta taɓa tsayuwa ta min dogon sharhin da nake so ba. Aunt, na tabbata ke ɗin kina da amsar kowace tambaya tawa. Hannu Afifa ta miƙa tana murmushi. Kaina ya kawo min wasu tambayoyin da kike da su. Na san kuma dole ki buƙaci amsar su, zo mu je ciki. Tsam ta miƙe tafi bayanta, suka wuce kai tsaye zuwa ɗakin su Sahar ɗin. Ko Afifa da faɗa ba, Nadiya ta san ɗakin na Sahar ne, don kusan yadda ta tsara ɗakin ta na gidansu haka wannan har ya fi wancan nesa ba kusa ba. Komai a kammale cike da tsafta da ƙamshi da wani irin tattausan yanayi. Tana ɗauke da babban tire ɗin, Fadila na biye da ita. Tana zuba mata labari a nitsa ɗaya bayan ɗaya. Rike take da gefen doguwar rigarta tana biye da ita kamar jela, sai ka ce guduwa za ta yi ta barta. Tun kafin su ƙarasa sai kunya ta kama ta ganin yadda dakta da abbanta suka bi su da idanu. Kamar dai irin kana zancen mutum sai kuma kuka ga tahowarsa daga nesa. Ta ƙarasa gaban su cikin girmamawar nan da kuma mutuntawa, ta kai ƙasa tana gaida Dr. Jarma tare da buɗe murafin abubuwan shan da ta zo da su tana zuba musu. Fadila na matso mata da cups ɗin cikin matuƙar kulawa ya amsa. Amma da saura kaɗan nima ne fushi da ke. Kin biya wancan tsatsauran kuna shirin yin sakarci? Sai mai da dubansa ga Dr. Girema. Ban taɓa sanin ita ke kula min da jikata ba sai da muka iso gidan nan na fahimci haka. Ba na fatar wannan alaƙar ta yanke ta tsaya iya haka. Dr. Mahmud ya faɗa yana jin wani karsashi yana shigarsa. Tun farkon saninsa da Sahar ta kwanta masa, yanayin kamun kanta, sanin kima da martabar ɗan adam, da tsantsar tarbiyya da ya gani daga gare ta, duk da zurfin karatun bokon da take da shi. Hakan ba ƙaramin burge shi yayi ba. Ɗabi'unta sun bambanta da na sa'o'i da takwarorinta masu matakin karatu da gata irin nata. Ga ‘yarki nan na kawo miki, za ta zauna ta yi jinya a gurinki. Kalaman da Dr. Mahmud ya faɗa kenan lokacin da suka yo masa rakiya za su koma shi da Nadiya. Maganar ta ɗan ɗaure wa Sahar kai. Anya da sanin wancan ɗan wulaƙancin Dr. Jarma ya kawo mata Fadila? Insha Allah za ka ji ni. Na gode ƙwarai da ziyara. Duk da ba takanas aka zo min ba, sahun ɗiyarka ka biyo. Muryar Dr. Mamman Girema kenan yake faɗi wa Dr. Jarma. Ɗiyata ta cancanci a biyo ta. Idan ban ji ka ba Mamman, ni za ka ji ni. Ni zan fara neman ka. Kar ka damu, ya faɗa yana murmushi. Sannan ya maida masa murfin motar. Suka tayar da motocin suna ficewa a gidan. Zuzzurfan tunani Nadiya ta shiga, ɗaya bayan ɗaya ƙwaƙwalwarta ke mata bitar maganganun da suka yi da Afifa. Akwai abubuwan da suka bata mamaki, tausayi da kuma ɗaure kai. Ashe already ya Taufik da Aunty N ɗin sun san juna? But ita fa laifin yayanta take gani. To be frankly, a nan bata ga laifin Sahar ba. Cikar ɗiya mace kenan, ko ita ba za ta ɗauki izzar ɗa namiji ba. Amma abin da ya fi gigita rayuwar da Sahar ɗin ta fuskanta, wadda ta tilasta ta sauyawa daga ainihin ɗabi'unta. Abu mafi ban mamaki shine da ya zamana wai ta taɓa aure, babu abin da zai nuna maka alamun hakan tattare da ita. Ta fi miliyoyin 'yan mata cikar haiba da kuma na halitta. Sake juya kanta ta yi, wata shawara mai girma na tsargawa cikin ranta. Sai ta kira sunan dakta da Abba na. Ya aka yi? Ya tambayi Nadiyan yana ƙoƙarin ajiye wayarsa bayan ya gama duba wani abu. Idanunta suka ɗan kai kan wayar, sai ta kamar hoton majiɗinta. Abba, dama ta kana da hoton majina? Bakinta ya subuce ta jefa masa tambayar. Dan ba su taɓa magana makamanciyar irin wannan ba. Idanunta a kansa tana kallonsa, harara ya watsa mata. Yau ni ne na koma abokin wasanki? Janye dubanta ta yi, zuciyarta da gwiwarta tana karyewa. Ka yi haƙuri, ta faɗa a sanyaye, sai dai tausayinta ya kama shi. Me ya faru kika kira sunana? Gyara zamanta ta yi. Ka taɓa sanin wani abu akan Anti Sahar? Shiru ya ɗanyi sannan girgiza kai. A'a, akwai wani abin ne? Mahaifinta Dr. Mamman mun yi karatu da shi tsawon shekara 5. Sannan mun san juna sosai a wancan lokacin. Yanayi da lokaci ya jefa kowa inda ya so, sai kuma aka rabu. Sai bayan dogon lokaci bayan mun haɗu da Muhyiddin na fahimci ɗansa ne. Shekaru masu yawa kuma sai yau Allah ya ƙaddara ganawar mu. Kai ta jinjina sannan ta warware wa Dr. Jarma ɗin komai da take da ta ji daga Afifa. Tsawon lokaci yana jinjina kai ba tare da ya ce komai ba. Abba, ni ina da shawara. Juyawa ya dube ta. Wace irin shawara ce? To fa, mai sauraro, a nan za mu dakata. Sai ku biyo mu a shiri na gaba don jin wace shawara ce Nadiya ta zo wa da Dakta Jarma ita. Ku kasance da tashar Sautin Hikima. Tashar Sautin Hikima na godiya a gare ku.